Da kake cewa da haihuwa ta gwara asara ta, ni ma na daɗe da wannan fatan, da haihuwa ta gwara a ce ma wallahi tun ina yaro da na mutu. Da iyaye dai irin waɗannan tsinannin iyaye, matsiyatan iyaye wanda ba sa hangen nesa, ba san me ya kamata ba. Wallahi azimu, gwara a ce ma baka da iyaye, gwara a ce ma baka zo duniyar ba. Bari in faɗa ma, saboda Allah ya abin da Allah ya sa ya banni, Allah ya banni ne saboda in ci kutumar ubanta. Duk shegiyar da za ta zo ta shaƙe mijinta ta ce ya bata takardarta, ka san shegiya ce. Allah ba zai taɓa bata 'ya'yan da za su yi mata daidai ba, kuma ba za ta taɓa ganin daidai ba a rayuwarta. Tunda ta faro rayuwarta wahala take sha har yau, kuma wallahi za ta mutu cikin wahala in dai bata tuba ba. Za ta je ta koma ga Ubangiji, wallahi azabar da Allah zai mata a lahira, na rantse da girman Ubangiji, a duniya bata ɗanɗana kwatan kwatan kwatanta ba. Yawwa, shegiyar uwa irin wannan wacce take wallahi a gabana ta shaƙe Malam Bello Mai Diwani, ya riƙo littattafai zai je shagon ilimi ya je ya bada karatu, almajirai suna jiran sa a ƙofar gida, ta shaƙe shi take cewa ba na takardata. Yawwa, kuma shi ma Bello Mai Diwanin da kake ji da gani da laifinsa. Yawwa, Ali ya ga Ali ne, duka shegu biyu ne. Kowanne in na faɗa ma halinsa, na rantse da girman Ubangiji sai ka tabbatar da Allah ya yi ni ne kawai don in ci kutumar ubansu. Yawwa, baka fa Allah sanin abin da yake ba, baka fa Allah sanin abin da yake ba. Duk uwar da za ta shaƙe mijinta don kutumar ubanta, ko ita wace ce, ba za ta taɓa samun 'ya'yan da za su yi mata daidai ba. Rayuwa ba za ta taɓa yi mata daɗi ba. Ka je ka ga yadda take rayuwa a wulaƙance cikin ƙasƙanci, kuma wallahi ita ta jawa kanta, ita ta jawa kanta. Kuma mu sai a ce wai sai mu biyayya. A ƙarya ne, billahi lazi huwar ramani, sai mun ci kutumar ubanta daidai da abin da ta aikata. Yawwa, kuma shi ma uban za mu zo mu faɗa muku ko shi waye dan gutsun uwarku, tunda haka kuke so. Yawwa, duk wanda ya rufa ma asiri, ka rufa min asiri. Ni iyayena ba su rufa min asiri ba. Yawwa, ba su taimake ni ba, shi yasa ni ma ba zan taimake su ba. Yawwa, uban kowa ya ci gutsun uwarsa. Duniya ce, ba su da wuta, ba su da aljanna. Kuma duk abin da nake yi su suka sa nake yi, su suka ja. Dan me cin gindin durin uwarsu? Har gobe faɗa musu nake, ku fito min da iyayena, ku fito min da iyayena. Wallahi azimu, har gobe cewa nake ku fito min da iyayena. Amma da yake shegiya tsinanniya munafuka, sai ta ce ne ce fa na haife ka. Gidan uwarwa? Wallahi ba zan taɓa yadda ke kika haife ni ba, ba zan taɓa yadda ke kika haife ni ba. Duk uwar da ta san ciwon haihuwa, wallahi Allah ba za ta yi wa ɗanta abin da kika yi min ba. Yawwa, kuma duk uban da ya san darajar ɗa, wallahi Malam Bello ba zai mun abin da ya mun ba. Yawwa, za ku ci gutsun uwarku gaba ɗaya, gaba ɗaya, da ku da Ibrahim Yas ɗin, sai kun ci tsinin gindin durin uwarku, shegu tsinannu munafukai.
To, ba abin da za mu ce maka sai dai mu ce abin da ka yi, Allah ya sa maka shi a mizani. Allah ya rubuta maka shi a mizani. In abin kirki ka yi, Allah ya baka ikon gani a ƙwaryar cin tuwonka. In abin ƙwarai kai, Allah ya sa 'ya'yanka kai ma su yi maka. Ikon Allah. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka wa iyayenmu rahama, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka azurta mu da 'ya'ya na gari. Allah ka azurta mu da 'ya'ya na gari masu tausaye mu, masu jin kanmu. Allahu Akbar. Duniya ina za ki da mu? Wani shari'ar sai dai a lahira.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.
Ba ni wallahi, ni inda ni ban ma san za ta zo ba. Ni inda na san ma za a ɗauko ta, duk abin ba zai kai haka ba. In an yi abin da aka yi, ni zan iya kiranta daga baya.
Eh, a ga ta nan dai yanzu akan gidan ai, tunda an ɗauko ta, a nemi yafiyar sai a mata magana ce magana.
Yawwa, amma yanzu tunda ta zo, ina neman gafararta dan darajar girman Ubangiji. Ina neman gafara akan dukkan abin da na yi. Ta yafe min dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya tabbatar da wannan yafiya, kuma Allah ya amfana da mu. Za mu ku yi haƙuri dan Allah, Malam Garba, ku yi haƙuri. Muna coordinating gidan, ba ma ba da dama kowa ya magana wanda ba lokacinsa ba ne. Saboda haka da Allah mu yi haƙuri. Abubakar Sadiq, za ka ba da dama wa Baba ta yi magana da Nasidi domin mu ji daga gare ta. Baba, barka da shigowa. Muna miki fatan alkhairi.
Amin sun amin su.
Yi sallama. Yi sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, masha Allah, masha Allah, na gode, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa sanadiyar wannan abun Allah ya shirye shi, alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya
Ko kuma da kuka haɗa wannan, Allah ya muku tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Na gode, na gode.
Amin ya rabbi Allah.
Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Saboda haka
Amin, amin.
Nasidi ni tun da nake da shi ban taɓa faɗar wata kalma mummuna a tare da shi ba. Tsakanina da shi addu'a. Zai kira ni a waya, zai zazzage ni, amma yana zagina ina masa addu'a. Yana zagina ina masa addu'a. Nasidu kullum addu'a nake masa, ban taɓa masa wani mummunar kalma ba. Sannan kuma ko tafiya nake a hanya addu'a nake. Ko tafiya har in
Hi viewers. A'a. Wannan satin Aminu gaskiya a'a ya ga rayuwa. Ina ganin aya. Wallahi tallahi abubuwan da ya zo ma Aminu Jita wannan satin, kai, ba dama. Maganan gaskiya. Kusan mu yan arewa ba ma son gaskiya. Maganan gaskiya zo. Ba zai zama to saboda ba na son shi. In ya ga na ga abin da ya yi daidai a wajen. Yanzu ce, eh, ai shege ne, tsinanne ne. Abin da ya mishi kyau kenan. Ai bai da mutunci. Ko ba haka bane? In ka ga gaskiya ka faɗa. In bai yi daidai ba ka ce bai yi daidai ba. Ka gani illan wani lokacin yana da kyau ka dinga ma mutum uzuri. Yanzu wannan bidiyon da yake yawo da wannan yake zagin Aminu Jita. Me gaskiya fa? Guy nan da ya fito ya tsine ma uwarsa. Inda wanda zai iya ma uwarsa irin wannan abu, wallahi zai iya kashe ta. Balle irin abubuwan da yake faruwa a arewa kwanan nan. Kashe-kashen nan yayyawa. Kashe-kashen yayyawa. Yanda zuciya yake ɗiba gane ya fito ya tsine ma uwar da ta haife shi, ta ɗauke shi ciki wata 9, ya kwashe mata albarka. Ya ce tana da ta kashi, shi ma yana da ta kashi, ta je a kwana da ita ta kashi. Bai fa wuce ba yanzu a zuciyar shi. For him ya zai ɗauka kyamara ya tsine ma uwarsa haka, wallahi zai iya kashe ta. Wannan yaron ya samu dama zai kashe uwarsa saboda yana ganin ta yana jin bakin ciki a ransa. Wanda suke kashe-kashen ba ta yaya yake farawa? Ai ta haka ne. Gara shi saboda uwarsa tana da dogon rai ne Allah. Lokacin da ne bai kai kowa ba shine Allah ya matsa bakin shi ya zo media ya zo yi magana. Ya kamata a ce ko yan Hisba ko wani an gayyace shi an tambaye shi me yasa ya wannan kalma ya ma uwarsa irin wannan, amma kowa ya kama baki ya yi shiru. Ka gani, kowa ya kama baki ya yi shiru. Wayannan mutane abubuwan da yake hawa kansu da suke kashe-kashe ne, ya kamata a ci an ɗauka mataki a kansu. Ire-iren irin wannan guy ɗin ya kamata a ci an ɗauka mataki. So mu dawo kan maganin mu. For Aminu J Town ya kira shi ko ya ɗauko shi a live na shi zai faɗa me yasa ya tsine ma uwarsa. Ban yi expecting kai za ka yi video ka dinga zagin duro uwarsa ba, Aminu Jita. Saboda ni ban ga laifin da Aminu ya yi a wajen ba. Maganan gaskiya. Ban ga laifin da ya yi a wajen ba. Gara a ɗauko shi a tambaye sa me mahaifiyarsa ta masa. Kuma ya maida ya ce ana cin shi ta duwawu. Kai ka ce waye ya san shi? Kai ka sake ka ce kun san shi, an kawo shi ko kwanaki nawa bai yi ba, shaye-shaye sa aka kore shi. Ka san ko an fasa mai ta duwawun baka sani ba. Ai sai ku bi diddigin magana, ba da zagi ba, ba da faɗa ba. Yanzu ka zo ka sa Aminu Jita a gaba kana ta tsine mai albarka, me laifin shi? Ai baka yaba mishi ba, ba za ka zage shi ba. Maganar gaskiya. Mu yi maganar gaskiya, mu sa mu cire son zuciya a cikin ranmu. Mu cire son zuciya. Kuma mu dinga tsoron kwanciyar kabari.
Gamuwanmu da Ubangiji da yanda Allah zai tsaye da kai da Aminu Jita ne ya mana shari'a. Bai kamata ka zage shi ba. Ai sai tun da shi ya furta ya ce ga abin da aka mishi, sai ku bi diddigin magana in dai maganan kuke so, ko kuma ku kama bakin ku ku yi shiru. Lokacin da ake fasa mishi ta kashi, kana wajen da kake ce waye zai yi? In kai ba maka ba, shin an mishi ba, ko kuma a sharri yake yi? Sai ku bi diddigin magana, amma ba da zage-zage nan da kake yi ba. Yanzu ka zo kana ta kunduma ma Aminu Jita zagi, shi ya san abin da zai faɗa kenan. Ya ɗauko shi ne zai faɗa abin da yake damun shi. Jama'a su ji, duniya su ji, su ji matsalarsa. In wanda za a iya intervene ne, a shiga cikin magana kafin zuciya zai ɗibe shi wata rana ya je kashe mahaifiyarsa, saboda ya tsani mahaifiyarsa kamar yayi yaya. Duk yaron da zai fito ya tsine ma mahaifiyarsa haka, wallahi zai iya kashe ta. Amma kai ka fito kana ta kunduma zagi. Ni ban ga da Aminu Jita yi laifi a nan ba, maganin gaskiya ban ga da yi laifi a nan ba, ya yi daidai. Tambayan da ya masa ne ya muku zafi ne me, ko sharin da ko tambayan da Aminu Jita ya mishi ne ya muku zafi ne, ko kuma a yanda ya tona asiri abin da ake yi a wajen ne muku zafi? Me yasa Aminu Jita zai shiga cikin magana? Kun da kuka ga haka, kun san dole wani sai ya tambaya. Bai kamata ka fito kana wannan kalaman ba, ka gyara kalamanka gaskiya. Wannan abin wannan dai akan wannan gaban, Aminu ya fi ku gaskiya. Ya haka ne.
Amma na kafin mu shiga bayanin gadan-gadan, ku danne ku danna mana subscribe.